Barka da zuwa tashar Taska. Danna subscribe.
Al'ummar unguwar Gaida Kwari daura da titin da ya fito daga Diga Gida Dubu zuwa unguwar Samegu a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso su ne suka koka bisa yadda wata gada da ke titin zuwa Gaidar ta lalace, wanda ga dukkanin wanda ya biyo hanyar zai wuce a kafa yakan sha wahala. A ɓangaren masu ababen hawa kuwa sun daɗe da yin adabo da wannan hanyar, kasancewar babu ta inda za su wuce bisa lalacewar da gadar ta yi. Wani da yake sana'a kusa da wannan gada da ta lalace mai suna Rabiu Ɗanladi Isa ya bayyana yadda al'amarin lalacewar gadar ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya, inda ya ce sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun gyara gadar domin a ci gaba da wucewa, sai dai hakan nasu bai cimma ruwa ba, wanda ya ƙara da cewa har asarar rai an yi a wani lokaci na damuna.
Ya janyo rasa rayuka, musamman kamar a bara akwai Fulanin da suka yi kiwo sun ma taho, ƙarshe ya riƙe ɗaya daga cikin dabbarsa, ƙarshe dabba ta harbo shi, hakan nan ya ƙara komawa. To ƙarshe dai da azali ya riga ya kira ta sanadiyar wannan hanya, sai dai tafiya ya Allah ya karɓi rayuwarsa. Akwai kamfani na nan gidan biredin ima ya yi ƙoƙari domin ya ba da gudunmuwarsu sosai, da mutane mazauna yankunan duk sun ba da gudunmuwarsu. To amma abin ya riga ya fi ƙarfin mu, dole sai dai gwamnatin. Muna kira ga wannan gwamnati mai albarka, muna kira dan Allah dan Annabi a dubi ƙananan yara, a dubi dattijai da kuma marasa ƙarfi, musamman yankin nan namu na manoma, a taimaka mana kamar yadda ake jin koken al'umma, da zara an ji za a zo a yi ƙoƙari. To muna kira ga mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Allah Ubangiji ya sa ya bada nasara a zo a yi mana wannan aiki mai albarka.
Aminu Balansi shi ma na ɗaya daga cikin mazauna yankin, ya ce daga lokacin da gadar ta lalace zuwa wannan lokaci an samu mutuwar mutane da dama bisa lalacewar gadar, a don haka suke neman a taimaka musu a gyara musu hanyar.
Kwanan nan ma wani ɗansa mai ya zo wucewa an yi ruwa, Allah ya masa rasuwa, ruwa ya tafi da shi, an je an ɗauko shi daga sabon titi nan ma mutum ɗaya an je an ɗauko shi a ƙarshen kwatan nan. Ka ya kamata a duba a zo a san me yake faruwa a nan gurin. Gwamnati dan Allah dan Annabi da taimaka ta wuce gurin nan, a zo a san me za a yi wa gurin nan.
Kasancewar lalacewar gadar ya faru ne a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, hakan ne yasa muka tuntubi shugaban ƙaramar hukumar Kabiru Adofan Shekara ta wayar tarho, sai dai hakan namu bai cimma ruwa ba, kasancewar ba mu samu wayar tasa ba, mai yiwuwa ko sai a shirye-shiryenmu na gaba. To da fatan mahukunta za a duba koken waɗannan al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Sa'id Suleiman.